الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan filin namu na kiwon lafiya na Wisal Hausa TV. Fili mai ɗauke da shirye-shirye domin faɗakarwa da kuma tunatarwa game da lafiyarku da lafiyar iyalanku. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da kuma fatan alkhairi. A yau shirin namu zai tantauna ne game da zazzaɓin cizon sauro, watakan malaria. Za mu tantauna mu yi magana akan alamomin malaria, hanyoyin da ake jinyata ko kuma ake maganin malaria, da kuma yadda za ka yi ka kare kanka daga samun wannan ciwo na malaria. Shi zazzaɓin cizon sauro, watakan malaria, yana ɗaya daga cikin manyan cututtuka da suka shafi ɗan adam. Cuta ce mai barazana ga rai wacce wata ƙanƙanuwar halitta ke sanadinta, kuma wadda ke yaɗuwa ta hanyar cizon sauro. Fiye da mutane biliyan 3 a duniya suke cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta. Malaria tana sanadin mutuwar mutum a kowane daƙiƙa. A cikin shekarar 2012, a wannan shekarar kaɗai an ƙiyasta cewa mutane fiye da 600,000 suka mutu ta sanadin wannan ciwo na malaria. Kuma a cikin adadin mutanen nan da suka rasa rayukansu, yara ne mafi yawa. Wannan yara waɗanda suke zaune a ƙasashen Afirka, watakan ƙasashen Afirka kudu da Sahara, su ne a turanci ake ce ma Sub-Saharan Africa. Wannan kuwa ƙasashe sun haɗa da kusan duk ƙasashen Afirka in banda ƙasashen Larabawan nan da ke sama da mu. In mun lura za mu ga kusan duk ƙasashen mu gaba ɗaya duk suna cikin wannan gurbi na ƙasashe kudu da Sahara. To ita illan malaria ya fi yawa a cikin wannan sashe na duniya. To yaya malaria take yaɗuwa? Ita dai cutar malaria ana samun ta a yankin ƙasashe masu zafin yanayi, su ne a turanci ake ce ma tropical da kuma subtropical regions, a inda take sanadin rashin lafiya mai tsanani da kuma rasa rayuka. Ita wannan cutar malaria ta fi kama yara ƙanana kamar yadda muka yi bayani da farko, da mata masu juna biyu saboda rashin ƙarfin garkuwar jikinsu, kuma tana jawo musu wahalhalu iri-iri daban-daban. Kuma wannan wahalhalu ba wai sun tsaya a kan mutum shi kaɗai ba ne, a'a, wahalhalu ne da suke shafar Shi mara lafiyan, su shafi iyali gabaki ɗaya, su shafi al'umma waɗanda ake zaune tare da su, sa'annan kuma su shafi ƙasa gabaki ɗaya, ko kuma in ce da duniya gabaki ɗaya. Yankin ƙasashen Afirka kudu da Sahara ya fi kowane yanki a duniya shan wahalar wannan cuta. A shekara ta 2015 an nuna cewa kashi 88 cikin 100 na masu fama da wannan cuta sun fito ne daga wannan yanki na Afirka. Kuma kashi 90 a cikin 100 na mutanen da ke rasa rayukansu ta hanyar wannan cuta daga wannan yanki suke na Afirka. Watakan abin nufi, in aka tattara duk masu wannan ciwo a duniya gabaki ɗaya, kashi 88 duk daga Afirka suke. Sa'annan cikin kuma duk in aka tattara mutanen da suka mutu a duniya saboda wannan cuta, to kashi 90 ɗinsu duk a cikin wannan yanki suke na Afirka. Saboda haka wani al'amari ne mai tada hankali. To me ke sanadinta ita wannan cuta, kuma ta wace hanya ake bi a kama ta? To kamar yadda muka yi magana na fara muku bayani da farko, watakan akwai wata 'yar ƙanƙanuwar halitta wadda ake ce ma plasmodium da turanci ko kuma da yaren likita. Ita wannan plasmodium ita ce ke sanadiyar cutar malaria. Sa'annan wannan cuta tana shiga cikin jikin mutum ta hanyar cizon macen sauro nau'in anopheles. Watakan ba ma kowane sauro ne ke yada ita wannan cuta ba. Akwai sauro da ake kira anopheles. To shi wannan anopheles, macen shi ita ke yada cutar wannan, ita wannan cuta ta malaria. To hakanan kuma ita plasmodium ɗin nan watakan nau'i ce daban-daban. Kar mu manta ita plasmodium ita ce ƙanƙanuwar halitta wadda ke sanadiyar malaria. To ita kanta nau'i ce kala-kala daban-daban, har nau'i kala biyar. To amma a cikin wannan kala kashi biyar ɗin nau'ukan na ita plasmodium mai sanadiyar malaria, akwai nau'i kashi biyu waɗanda su suka fi jawo malaria mai tsanani. Waɗannan su ne ake kira Plasmodium falciparum da kuma Plasmodium vivax. Plasmodium falciparum ita ce aka fi samu a nahiyar Afirka. Ƙila in mutum ya ji haka zai san, zai ce to ai ƙila shi yasa mutuwar mutane ta fi yawa a Afirka saboda wannan cuta. Tunda dai ita gashi Plasmodium falciparum ɗin wanda aka ce su ne suka fi jawo malaria mafi tsanani, to an ce an fi samunta a nahiyar Afirka, kuma ita ke sanadin malaria mafi tsanani mai sa mutum ya rasa ranshi cikin lokaci ƙanƙani. To yaɗuwarta ita malaria ya danganta da samuwar abubuwa da suka haɗa da ita wannan ƙwayar halitta, ƙwaron da ke yaɗa cutar, Watakan macen sauro kenan na Anopheles, ɗan adam da kuma muhalli inda sauron yake ƙyanƙyashe ƙwai. Watakan abin nufi a nan, kafin ita malaria ta samu, dole sai abubuwa kamar guda huɗun nan duk sun kasance. Na ɗaya, ita dai ƙwayar halitta ta Plasmodium wadda take a sanadin ciwon. Sa'annan na biyu, a samu shi sauro, watakan macen sauro ta Anopheles. Sa'annan na uku, a samu mutum ɗan adam a wurin. Sannan kuma a samu makwanci ko kuma muhalli inda ita wannan macen sauro take yin ƙwayayenta, take ƙyanƙyashewa ta girma, ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta. Ita macen sauron tana yin ƙwai ne a cikin ruwa, watakan ruwa muhalli, in ta samu ruwa inda ruwa ya taru a ƙasa, nan take yin ƙwai. Sa'an nan in ta yi ƙwai kuma tana buƙatar jinin ɗan adam domin ta kula da waɗannan ƙwayayen nata. Kamar a ce kaza tana kwanci, dole ta kwanta akan ƙwanta don su abunka. To ita ma sauron tana buƙatar jinin ɗan adam don waɗannan ƙwayayen nata su ta kula da su. Wannan muhalli inda za ta saka ƙwai yana samuwa ne a inda ruwa kaɗan ke taruwa, kamar yadda muke gani a lokacin damuna. Shi ya sa yaɗuwar cutar ya fi yawa a lokacin damuna da kuma lokutan da damuna ta ɗan wuce kaɗan. Saboda a lokutan ne a ƙasashenmu za ka ga akwai inda in an yi ruwan sama ruwa yana taruwa a ƙasa, kuma dai ba wai ruwa ne mai yawa ba ya taru haka. Haka kuma ita yaɗuwar cutar ta danganta da ƙarfin garkuwar jikin mutum. Watakan in mutum na da garkuwar jiki mai ƙwari sosai, zai iya zama ya kare wannan garkuwar jikin ta kare mutum daga samun wannan cuta. Shi ya sa ta fi tsanani, ita cutar ta fi tsanani a yara ƙanana ko kuma mata masu juna biyu. Saboda kamar su yara ƙanana garkuwar jikinsu ba ta gama bunƙasa ba. Su kuma saninmu ne cewa su kuma mata masu juna biyu garkuwar jikinsu tana ɗan raguwa saboda ciki da suke da shi, ya zama in ƙarfinta yana nan, ita garkuwar jikin ƙwarinta na nan sosai, za ta iya yin lahani ga jaririn da ke cikin uwa. Saboda haka sai a ɗan rage ƙwarin garkuwar jikin don a taimaka ma jaririn. To hakan kuma sai ya zama ya sa in mace ta samu mai ciki ta samu cizon sauro, ta samu wannan cuta ta malaria, to tana tsanani a jikinta. To menene za mu gani a jikinmu, ko ya za mu ji ko kuma mu gani a yaranmu don mu gane cewa yaro na da malaria ko kuma mutum na da malaria? To su dai waɗannan alamomi na cutar malaria sun haɗa da ciwon kai, matsananciyar gajiya, zazzaɓi watakan zafin jiki, karkarwa watakan rawar jiki, ƙila mutum na jin sanyi haka, da kuma amai. Waɗannan alamomi ana fara jin su ne tsakanin kwana 7 zuwa sati 2 bayan cizon sauro mai ɗauke da ƙwayar cutar malaria. Idan ba a yi hanzari wajen magani kuma ba, to ita wannan cuta za ta iya tsananta cikin sa'o'i kaɗan Watakan cikin sa'a 24 za ta iya komawa malaria mai tsanani. Shi yasa watakan yake da ya zama wajibi in mutum yana son ya zauna lafiya, da an ga alamunta, da an ga alamun cewa yaro yana ɗan kwantawa ko yana jikin shi ya ɗan fara zafi, to kada a ɓata lokaci, nan da nan a kai shi asibiti ko kuma a fara ba shi magani. Saboda ba ta ɓata lokaci, cikin awa 24 tana canzawa tsakanin malaria mai sauƙi zuwa mai tsananin gaske wacce ke sa mutum ya rasa ranshi. Su alamomin malaria mai tsanani sun haɗa da ƙarancin jini, watakan jinin mutum zai ƙare cikin ɗan lokaci kaɗan. Sa'an nan za a ga mutum yana wahalar numfashi, yana numfashi da ƙyar. Sa'an nan kuma za a iya samun malaria ta ƙwaƙwalwa, watakan ita wannan malaria za ta bi jini sai ta shiga cikin ƙwaƙwalwa, shikenan sai ta sa mutum ya fita daga hayyacinsa kuma ya dinga farfadiya, watakan yana miƙewa yana fisge-fisge. Sa'an nan zai iya shiga doguwar suma. Doguwar suma watakan koma kenan, waɗanda shine za ka ga wani yaro ya ƙila ya banƙare haka, ya mimmiƙe jikinsa kuma baya cikin hayyacinsa. Sa'an nan ana samun raguwar jinin da ke shiga sassan jiki. Sannan kuma ita wannan malaria mai tsanani tana sa ƙodar mutum ta gaza yin aiki kamar yadda ta saba yi. To, babban abin da ya fi idan mutum ya samu malaria wanda zai taimaka ma mutum sosai kamar yadda na faɗa shine a gano cutar da wuri kuma a fara jinyar ko kuma shan maganin ita malaria. Saboda yin hakan, watakan gano cutar da wuri da shan magani da wuri, yana rage wahalhalu kuma yana kare mutum daga rashin, watakan rasa ran shi. Nau'in magani wanda ake laƙabi da artemisinin based combination da turanci, watakan ana ce mashi ACT, to shine ya fi dacewa da jinyar malaria wadda Plasmodium falciparum ya ta yi sanadi. Kamar yadda na gaya muku a farko, mun ce ita Plasmodium falciparum ita ce wadda aka fi samunta a nahiyar Afirka, kuma ita ce ke sa zazzaɓi mai tsanani wanda ke sa mutum ya rasa ranshi. To yanzu an yi wasu magunguna waɗanda ake ma laƙabi da ACT, watakan da turanci artemisinin based combination therapy, waɗanda su ne suke maganin ita wannan cuta ta malaria. Kuma hukumar lafiya ta duniya, watakan WHO, ta ba da shawarar cewa duk mutumin da ake zargin cewa ƙila yana da malaria ko kuma ƙila yana fama da cutar malaria, to ya kamata a yi mashi gwajin jini kafin a fara bashi magani. Watakan ita hukumar lafiya ta duniya ta ce ya kamata a yi maka gwajin jini, a gwada jinin mutum inda har ana zargin cewa ƙila malaria ce yake fama da ita, to nan da nan a ɗiba jininsa a yi gwaji kafin a fara bashi magani. Shi wannan gwajin jini da za a yi Baya daɗewa, bai wuce minti 30 an riga an yi gwajin kuma sakamakon ya fito. To amma idan babu halin yin gwajin, duk fa wannan a cikin shawarar da WHO ta ba da ne, ta ce idan babu halin yin gwajin a kusa ko kuma idan gwajin zai ɗauki lokaci mai tsawo kafin a samu sakamakon, to wannan sai a fara ba mutum magani tun daga zargin cewa ƙila malaria ce yake fama da ita. To nan da nan sai a fara bashi magani. Duk wannan wani abu ne in mun lura wata hanya ce ta kare mutum daga shiga halin ya samu ita wannan malaria mai tsanani mai kashe mutum. To kamar yadda muka faɗa tuntuni, mun san cewa kariya ta fi inganci kuma ta fi sauƙi da neman magani. To ta wace hanya za mu bi mu kare kanmu daga faɗawa cikin wannan haɗari na ciwon malaria? To hanya mafi muhimmanci wadda aka tabbatar tana taimakawa don kare mutum daga samun cutar malaria shine a kare al'umma daga cizon sauro. Idan mun tuna, kamar yadda ne muku bayani, na ce muku cutar ba ta aukuwa sai abubuwa guda huɗu sun haɗu. Sai in akwai ita cutar, watakan ita wannan halitta da ke sanadin cuta, sai akwai sauro, sai kuma mutum na wurin, sannan sai kuma muhallin da sauron zai yi ƙwai ya girma ya yaɗu. Shi yasa za ka ga akwai wasu ƙasashe da babu su, saboda wannan abubuwan guda huɗun ba su haɗu ba. To abin nan dai muhimmiyar hanya da za a bi a kare mutum, a kare al'umma, to shine ta a kare mutane daga cizon sauro. To dabarun da ake bi don a kare al'umma ko kuma a kare mutum daga cizon sauro su ne na ta hanyar yin amfani da gidan sauro mai haɗe da magani. Akwai wani gidan sauro mai haɗe da maganin ƙwari, sa'an nan akwai kuma fesa shi kanshi maganin ƙwarin a ɗaki. Watakan abun nufi a nan, mutum ya zama akwai gidan sauro irin wanda ake ce ma insecticide treated bed nets, mosquito net, wadda dama daga kamfanin shi an haɗa shi da maganin ƙwari. Sannan kuma ya zama ana fesa maganin ƙwarin a ɗaki. Kafin in manta, jiya nake ji an yi wani daga a BBC ne nake jin labarai, aka ce akwai wani bincike da aka yi, an gano cewa sauro baya son warin kaji. Saboda haka mutane sai a dage wajen kiwon kaji. To waɗannan dabaru an tabbatar cewa suna ba da sakamakon da ake buƙata wajen kare aukuwar malaria. Watakan ita dabarar hana sauro ya ciji mutum wadda ake amfani da gidan sauro mai magani da kuma fesa maganin sauron a gida. Shi gidan sauro mai haɗe da maganin ƙwari, watakan ITN, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da shawarar cewa duk mutanen da ke cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta su rinƙa kwana a cikin gidan sauron. Sa'an nan kuma su tabbatar suna kula da shi gidan sauron. Watakan duk kamar yanzu mutanen da muke, tunda an ce nahiyar Afirka misali tana ɗaya daga cikin wurin da ke akwai haɗarin kamuwa da wannan cuta, to duk wani mutum da ke wannan nahiya ya kamata a ce yana Ya ƙoƙari ya samu ita wannan, ya zama wajibi a gare shi ma ya samu ita wannan gidan sauro wanda ke haɗe da maganin ƙwari, ya dinga kwana a ciki da shi da iyalansa gaba ɗaya. Sa'an nan kuma a dinga kula da shi, maimakon ya zama ba a kula da shi ana barin shi ya lalace ko ya yage ko kuma abu ya zama dai ana kula da shi gidan sauron, wanda hakan zai taimaka sosai. Sa'annan kuma a dinga ƙoƙarin yin feshin maganin sauro a cikin ɗaki. Wannan ita ma hanya ce da take taimakawa wajen rage yaɗuwar malaria a cikin al'umma cikin hanzari. Sannan akwai kuma maganin ita malaria ɗin wanda ake amfani da shi wajen kare aukuwar malaria. Shi maganin ana amfani da shi ne musamman ma ga mata masu juna biyu da kuma yara ƙanana, tunda su ne suka fi aukawa cikin haɗarin tsanantar ciwon malaria. Balantana an fi so ma, ko da yake kowa zai iya amfani da su, amma dai da mata da yara ƙanana, especially yara waɗanda shekarun haihuwarsu ba su wuce shekara 1 ba, waɗanda kuma suke zaune a ƙasashe da cutar take saurin kama mutum. Haka kuma aukuwar cutar ga matafiyi, akwai matafiya wanda misali in mutum yana zaune a ƙasar da babu malaria, sai ya shirya zai tafi wata ƙasa wadda akwai malaria sosai. To shi ma yana da amfani sosai shi irin wannan maganin malaria ɗin idan mutum ya sha in zai yi wannan tafiya zuwa ƙasar da akwai malaria, saboda ya samu kariya daga malaria ɗin. Sa'annan kuma Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙara ba da shawara cewa a rinƙa amfani da maganin malaria don kare aukuwar cuta, ita cutar malaria ɗin a watannin damina. Tunda kamar yadda muka faɗa da farko, a lokacin watannin damina lokacin tafi yaɗuwa sosai ita wannan malaria. Saboda haka ita Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da shawara a dinga amfani da shi maganin malaria a lokacin watannin damina. Sannan ta nuna ya kamata a rinƙa ba yara maganin duk wata tun farkon damina har zuwa ta. Duk wata a ba yara, musamman yara wanda ba su wuce shekara 5 ba. Ta hakan za a samu kariya sosai kuma a kare yaran daga samun malaria mai tsanani. To daga ƙarshe, watakan akwai abun farin ciki wanda kamar yadda na fara ce muku, kuma abun da ke da ƙarfafa gwiwa game da shi wannan ciwo na malaria. Ƙididdiga ta nuna cewa kamuwa da cutar malaria ya ragu a tsakanin shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2015. An samu raguwa na kamuwa da cutar. Sa'annan kuma yawan mutuwar da mutane suke yi ta hanyar wannan cuta ta malaria a ƙasashen da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar shi ma ya ragu. Wannan ci gaba da aka samu an same shi ne ta hanyar tashi tsaye da gwamnatoci da hukumomi da kuma ƙungiyoyi suka yi domin gano cutar da kuma yin amfani da dabarun kare aukuwar ita wannan cuta.
Kamar yadda nake ce muku, jiya jiyan nan nake ji daga wani ɗaya daga cikin irin waɗannan binciken da masana suke yi cewa an gano cewa shi wannan sauron baya son warin kaji. Saboda haka in akwai kaza mai rai za ka ga baya zuwa kusa da ita. To ana ganin in aka yi amfani da wannan warin kajin, ƙila bincike da wanda ake yi yanzu kuma wanda za a yi nan gaba zai ƙara sa a yi abubuwan da za su nisanta sauron daga inda mutum yake. To su dai waɗannan ƙungiyoyi waɗanda sun tashi tsaye suna ƙoƙari ta wajen yin bincike da sauransu domin su taimaka wajen kare aukuwar ita malaria ɗin da kuma taƙaita yaɗuwarta. To wannan abu da suke yi shi ya jawo wannan raguwa da aka samu ta wajen yaɗuwar cutar da kuma mutuwar da ake yi ta hanyar cutar. To kamar yadda na ce muku, mun kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau. Ina fatan mun gamsu da tattaunawar da muka yi game da malaria. Kuma idan muna da wasu tambayoyi ko wani ƙarin bayani game da irin wannan cuta da muka tattauna a yau, to kada mu ɓata lokaci mu rubuto zuwa ga Wisal Hausa TV domin mu karanta tambayoyinku kuma mu karanta shawarwarinku. Mun gode ƙwarai. Sai wani lokacin kuma.
الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو